الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan darasi za mu tabbatar muku da inda Manzon Rahama alaihi afdalus salawatul musallin ya tabbatar da cewar Ahlul Baiti su ne wasiyan shi, su ne kalifofin shi a bayansa, kuma Ali alaihi salam shi ne wasiyin shi da iyalansa alaihi salam su ne kalifofinsa ila yawmil qiyama. Cikin wannan littafi na Yanabi'ul Mawadda na Alƙanduzi Al-Hanafi, malami ne daga cikin malaman Ahlus Sunnati wal Jama'a. A cikin littafin shi juz'i na 1 zuwa juz'i na 3, a shafinsa na 489 ya kawo ruwaya kamar haka. Na'am, za mu karanta muhallin shahid ne na cikin wannan ruwayan. Cewar lallai babu wani annabi face na da wasiyin shi. Wa inna nabiyina Musa alaihi salam bin Imran ausa bi Yusha'u. Musa ya yi wasiya da Yusha'u ibn Nun faƙala inna wasiyati Ali, lalle wasiya na shine Ali, inji manzon rahama salawatullahi wa salamu alaihi. Wa ba'dahu subtayyal Hasan wal Husain. Bayan Ali, Ali shine wasiyina, wasiyi bayan Ali shine Hassan, jikokina, ‘'yan shalelena, Hassan da Hussein su ne wasiyai bayan Ali alaihi salam. Na'am, tatlu tis'atu a'immati min sulbil Hussein. Za ta zo, manzon rahama ya karanta wanda za su gaje shi bayan Hassan da Hussein. Manzon rahama ya karanto su, ya faɗi sunansu, ya ce da wane da wane ba a cikin ‘'ya'yan wato ainihin Imamul Hussein alaihi salam, tsatsan Imam Hussein alaihi salam. Ƙala ya Muhammad fasammiyahu li ya Rasulallah, ka ambata min su waɗannan wanda za su zo bayan Imam Ali, za su zo bayan Hassan, za su zo bayan Imam Hussein, kuma daga tsatsan Imam Hussein, ya Rasulullah faɗa min su. Ƙala iza majal Hussein alaihi salam, idan al-Hussein ya tafi, fa innahu aliyin, to akwai wani wanda zai zo Ali a Zainul Abidin salamullahi alaihi. Fa idza mada aliyin, idan Ali al-Sajjad ya tafi, fa Ali alaihi salam, wato anin Ali a Zainul Abidin ya tafi, to wanda zai zo fa ba'dahu, wanda zai zo Muhammad fa ibnuhu Muhammad, ɗan shi Muhammad al-Baqir salawatullahi alaihi. Fa idza mada Muhammad fa ibnuhu Jafar. Idan Muhammad al-Baqir ya tafi, wanda zai zo shine ɗansa al-Jafar. Fa idza madal Jafar fa ibnuhu Musa al-Kazim alaihi salam. Wanda zai zo bayan shi shine Musa al-Kazim salamullahi alaihi. Fa idza mada Musa fa ibnuhu Ali ar-Rida. Wanda zai zo bayansa shine ɗansa Ali ar-Rida. Wani manzon rahama ne fa yake lissafa.
Wato ainihin kalifofin shi a bayansa one by one. Yana faɗa wa mutane ga su nan ƙarara tun kan a haife su, tun zamaninsu bai zuba, alaihi abdullah salatu wasallam yana lissafa su. Sallallahu alaika ya Rasulallah. To idan ya zama na cewar Ali Arrida ya tafi, fa ibnuhu Muhammad, to wato ainihin sai fa'ida mada Ali Arrida alaihi salam, fa ibnuhu Muhammad Aljawad, shi ne ɗansa Muhammad Aljawad, salamullahi alaika ya Jawad. To annabi ya ci gaba da bayani yake cewa fa'iza mada Muhammad fa ibnuhu Al-Hassan, fa ibnuhu Muhammad, afwan, fa'iza mada Muhammad fa ibnuhu Ali. Idan wato ainihin Muhammad Jawad ya tafi, to ɗan shi Ali Alhadi, salamullahi alaika ya Hadi. Fa'iza mada Ali Alhadi alaihi salam fa ibnuhu Alhassan, salamullahi alaika ya Askari. Fa'iza mada Alhassan fa ibnuhu Alhujja Muhammadul Mahadi, salamullahi alaika ya Qa'im. Idan Imam Hassan al-Askari ya tafi, sai ɗansa Hujja Muhammadul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif arruhuna biturabi maqdamihi fida. Wannan a cikin Yanabi'ul Mawadda na Alƙanduzi Alhanafi, malamin Ahlus Sunna, ya zakaro, ya ambaci a littafin shi faɗin manzon rahama akan kalifofin shi, wasiyan shi a bayansa har zuwa imamu zamani sahibul asr wa zaman. Sai ke cewa fa ha'ula'i isna ashar, annabi ya ce waɗannan su ne 12. Ƙala akbarani an kaifiyati mauti Ali wal Hasan wal Husayn alaihi salam. Ka bani labari dangane da mutuwar Ali da Hassan da Hussein alaihi salam. Faƙalan Rasul al'azam sallallahu alaihi wa alihi yuqtal Ali bidarbin ala ƙarnihi, za a buge shi ne a goshin shi. Ya salam, ya salam, assalamu alaika ya amiral mu'minin, assalamu alaika ya wasiya amiral auliya, assalamu alaika ya wasiya nabiyal umma. Wal Hasan yuqtal bisam, shi kuma Imam Hassan salamullahi alaika ya Mujtaba, za a kashe shi da ba shi guba a shayar da shi. Wal Hussein bidhab, assalamu alaika ya Aba Abdullah, assalamu alaika ya ibn Rasulallah. Za a kashe Imam Hussein da yanka. Ƙala fa'aina makanihi, ina ne masaukin Ali da Hassan da Hussein salamullahi alaihim ajma'in? Ƙala Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi fi jannati fi darajati, suna a cikin aljanna kuma akan darajata. Darajata a gidan aljanna ita ne darajarsu a gidan aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan ahal baiti ne guda 12 da manzon rahama alaihi salam wa ala alihi Ya tabbatar da cewar su ne kalifofin shi, wasiyan shi a bayan ƙasa. A cikin littafin Ahlus Sunnati wal Jama'a, Manzon Rahama ya tabbatar da kalifofin shi su 12 ne, kuma duk ya ambaci sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Manzon Rahama bai ɓoye ba. Amma sai ka ga wane ne zamanin imamin zamaninka? Za mu zo mu karanta ruwa da take magana akan man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata mitatil jahiliyya. Duk wanda ya mutu bai san imamin zamanin shi ba, ya mutuwa irin ta jahiliya, mutuwa irin ta rashin imani, mutuwa irin ta halin jahiliya dai nafsu shi. Insha Allah a darasi na gaba za mu gudanar da wannan. Al'umma ya kamata ta fahimci Manzon Rahama alaihi afdalus salatu wassalam ya ɗora ta akan wani gwadabe wanda aka saukar da ita akai tsawon zamani. Ahlul Baiti Manzon Rahama su ne inda aka ajiye al'umma, aka ɗauko al'umma aka ajiye a wajensu, kuma su ne masu shiryatarwa ila yawmul qiyama. Ya Ubangiji Allah, ka gaggauta bayyanar da Imam, ka samu a cikin rundunar shi, a cikin masu taimaka masa, bi haƙƙi Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.